الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ومولانا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، الصادق الوعد الأمين، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بايك يوم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Darbus Salihin, tafarkin bayi na gari, wanda yau za mu yi halka na uku insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Satin da ya gabata mun fara karanta maganganun Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu game da abin da ya shafi zuciya da yadda ake gyaranta, wanda a wancan satin Allah ya karrama mu da manya-manyan baƙi wanda muka gabatar da karatu tare da su. Daga cikin wannan baƙin akwai Sheikh Abbas Sadauki, bayan shi akwai Sharif Ahmad Muqaddam, akwai kuma Sheikh Malam Ibrahim wanda suka zo daga Kano. Muka yi zikirin ƙasa tare da su, zikirin shekara ƙarƙashin jagorancin Khalifa Alhaji Ibrahim Sheikh Tahir Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu qaddasallahu sirrahul karim. Alhamdulillah, ci gaba da karatunmu, wanda wannan karatu yana da muhimmanci kamar yadda malamai suke faɗa cewa gyaran zuciya shine gyara mafi alkhairi da bawa ya kamata ya tsaya ya kula da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, mun sha maimaitawa a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna fil jasadi mudghatan idza saluhat salaha al jasad kulluhu wa idza fasadat fasada al jasad kulluhu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a jiki akwai wata tsoka wanda wannan tsokan in ta gyaru dukkan jiki ya gyaru, in ta ɓaci dukkan jiki ya ɓaci, in ji Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana gaya mana a cikin littafinsa yana cewa qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Haƙiƙa wanda ya tsarkake zuciyansa ya gyara zuciyansa, wannan ya rabauta, wanda kuma ya taɓar da zuciyansa ya bi son zuciyansa, to kuma wannan ya riga ya taɓe. To wannan ‘yan uwa, qad aflaha man tazakka, Ubangiji yana cewa haƙiƙa wanda ya tsarkaka zuciyarsa ta yi kyau, wannan ya dace duniya da lahira. Ita zuciya ita ce madari da take gudanar da dukkan abin da Allah ya so, sai ta gyaru ta motsa sannan jiki yake motsuwa. Hatta ko da gaɓoɓi zai zamana sun tashi sun yi yunƙurin yin ibada, amma idan ya zamana zuciya bata karɓi imani da yaƙini da kuma yin wannan abin dan Allah ba, yakan zamanto an juyar da gaɓoɓin da suka yi ibada wanda zuciyarsu bata amshi wannan ibadan ba. Kaga abin da ya shafi riya ya shiga kenan. Halin da muke ciki yan uwa, kullum muna daɗa jaddadawa, yau halin da al'umma suke ciki, sun ɗauki addini a mazaunin sha'air. Mutum ya je masallaci ya yi sallah, ko wataƙila Alhaji wane ya cire zakka, ko wataƙila wane ya yi azumi, waɗannan sunan shi ana kiransu sha'airuddin. Amma haƙiƙanin ibada sai in ya zama na zuciya ta gyaru kafin ibadan gaɓoɓi su karɓu. Wajibi mutum idan ya yi sallah, in ya fito daga masallaci ya tuna ya ce Allahu Akbar, ya yi kiyaye amanansa, ya yi gaskiyansa, ya yi riƙon amanansa, ya rashin cutar da maƙwabtansa, ya rashin cutar da bayin Allah. Sai sa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a hadisin da Annabi ya mana ta'arifin cikakken musulmi, manzo Allah ya ce al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Cikakken musulmi, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce shine wanda ya zama na musulmai sun kuɓuta daga cutarwan harcensa, sun kuɓuta daga cutarwan hannunsa, ya zama na baya cutar da dukkan bayin Allah. Kullum malamanmu suna gaya mana cewa idan an lura, kamar yadda Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi yake faɗa, idan mutum ya zo ya yi sallah bayan ya ce Allahu Akbar, to lokacin da zai fita daga sallah zai juya hannun damansa, bayan Allah nagari tun daga kan ‘yan uwansa musulmai, ‘yan adam da waɗanda ba ‘yan adam ba, daga mala'iku, daga aljanu, dukkansu zai ce assalamu alaikum wa rahmatullah, tsakanina da ku aminci ne. Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai ƙara tambayarsa, to akwai bayina waɗanda ba su yi imani ba, su ma menene tsakaninka da su? Assalamu alaikum wa rahmatullah. Dukkan bayin Allah ya zamanto suna cikin aminci tare da kai bayan ka cika sharaɗin dukkan ibadu da ake da shi. Maulan mu Abul Abbas Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu yana wannan magana a cikin Jawahirul Ma'ani a juz'i na 2 A wasiƙar da ɗaya daga cikin fuqaha'u ya rubuta wa Shehu Tijjani, ya ce yana samun fumfuna a zuciyarsa, amma yana kwaɗayin Maulanmu Shehu Tijjani Abul Abbas radiyallahu ta'ala anhu ya rubuta masa wani abin da yake ganin nasihohi ne da za su iya shiryar da zuciyarsa. Daga cikin abin da Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya rubuta, ya ce wa man arada taqwima wijaji nafsihi, duk wanda yake da buri yake kwaɗayin ya gyara karkatar zuciyarsa, Shehu Tijjani ya ce falyashtagil bi qama'i nafsihi an mutaba'ati hawaha. Wannan yayi ƙoƙari ya taɓar da zuciyarsa gurin bin son zuciyar, gurin bin son abin da take so. Zuciyanka duk abin da ta raya maka in ba alkhairi ba ne, ka tsaya tukunna. Wa in huma mahadakan nusha fattahimi, in sun tsantsanta maka nasiha, ka tsaya ka tuhumi zuciya akan abin da ta raya maka take so. Ita zuciya, kamar yadda al-Imam al-Busiri ya faɗa, kamar jariri ne, in tana son abu za ta yi ta nema, za ta yi ta nema. Jariri da yake son abu a hannun mahaifiyarsa, yake son nono, to ba zai taɓa barin kuka ba har sai mahaifiyar ta bashi. To ita zuciya haka take. Lokacin da zaka yaye ta shine zaka yaye ta akan bin Allah. To in ka yaye ta ɗin nan, za ta yi bijiro maka da koke-koke ta hanyar raya maka saɓan Allah Tabaraka wa ta'ala. To khalifha, ka saba mata, ka tabar da ita. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a hadisin Abi Ya'la Shaddad bin Aus radiyallahu an, manzo Allah yana cewa alkayisu, mutum mai kaifin hankali, inji annabi. Manzo Allah ya ce man dana nafsahu, wanda ya tabar da zuciyarsa ya take ta, wa amila lima ba'da al-maut, yayi aiki dan gidan gobe. Duniyan nan da ake ganin ta kankanuwan guri ne. Idan mutum yayi nazari, in ya duba shekarun baya, komin yawan shekarunsa, inda zai auna waɗannan shekarun baya zai ga babu shi. Wataƙila wasu sun tashi sun ga basu da iyaye, kamar irinmu yanzu. Muna roƙon Allah ya gafarta wa iyayenmu da dukkan iyayen waɗanda suka rasu daga cikin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani bai da wa, wani bai da ƙani, wani bai da ƴan uwa, wani bai da kaza. Waɗannan abubuwan da suke nuna maka wata rana kai ma duk ishara ne na ciwon zaka tafi hanyar ɗaya ne. To shine annabi ya ce mai wayo wanda shine amila lima ba'dal mauti, yayi aiki saboda abin da zai zo bayan mutuwa, domin ita wannan rayuwa rayuwa ce takaitacciya. Alhayatul abadiyya sarmadiyya, rayuwar da take wacce take doguwar rayuwa wanda ba ta da iyaka, wanda har abada za a yi ta rayuwa, shine rayuwar da za ta zo bayan mutuwa. Immal jannatu, Allah ya samu muna ciki, wa imman nar, ajarana Allah Tabaraka wa ta'ala. Gidan mutum biyu ne, ko mutum ya zamanto aljanna ko ya zamanto wuta, Allah ya tsare mu. To mutum ya yi abin da zai gina wancan gidan na lahira, ba wannan gidan ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wal ajizu man atba'a nafsahu hawaha, gajiyayye wanda ya biyo wa son zuciyansa, abin da zuciyarsa ta raya masa shi yake yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa tamanna ala Allah al-amani, mutum yayi ta burace burace, kullun dogon buri, gobe zan yi kaza, gobe zan yi kaza. Taswifi ya cinye rayuwar ɗan adam. Yau zan yi kaza, gobe zan yi kaza, anjima zan yi kaza, bayan shekara zan yi kaza. To wannan kana wato kana gina darul fana'i ne ka bar darul baqa'i, wanda muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya gyara mana. Ubangiji yana faɗa cikin Alƙur'ani dangane da wanda ya biye wa son zuciyarsa, yana cewa wa man adallu mimman ittaba'a hawahu bighairi hudan min Allah. Akwai ɓatacce irin wanda ya zama ne yana biye wa son zuciyarsa ya bar shiryan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna masa? Babu ɓatacce irin wanda yake bin son zuciyarsa. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wala tudi man aghfalna qalbahu an dhikrina. Ya Rasulullahi, kar ka bi wanda muka rafkanar da zuciyansa ga barin ambatanmu, ga barin tuna mu, wata ba a hawahu, ya zama na mai bin son zuciyansa, wa kana amruhu furda, kullun al'amarinsa cikin ruɗu yake. Sannan Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ku dai duba girmansa, saboda irin ɗan adam burace-buracensu za su so a ce an yi kaza, kaza ya faru, hatta akan mahaliccinsu ma za su so a ce Allah ya yi kaza. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce walau ittaba al-haqqu ahwa'ahum, da Allah zai biye wa son zuciyan bayi da waɗanda ba muminai ba, a biye wa son zuciyansu, la fasadatis samawatu wal ardu, da sammai da ƙasai da abin da yake cikin su gaba ɗaya sun lalace, sun ruguje, wa man fihinna, da wanda suke cikin samman, saboda ƙarfin son zuciya. To wannan zuciyar tana da ƙarfi, Ya kamata yan uwa a dogara wajen a lura, musamman abin da ya shafi Alƙur'ani, hadisan manzon Allah, maganganu na salihan bayi da sauransu, ta yanda za a yi a gyara ta. Somin ita zuciya idan ta gyaru, yan uwa, to zai zama na cewa dukkan abin da yake daga cikin alamun gyaran zuciya, duk wani abu da yake kewaye da kai, duk wani abu da yake kewaye da kai, wannan abin yana iya tuna maka Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda shi Allah Tabaraka wa ta'ala yana bayyana cikin mazahir na ni'ima, sannan yana bayyana cikin mazahir na ni'ima. Kowane abu ka gani, dukkansa duk muninsa, wannan abin yana iya tuna maka Allah. Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidun tabaraka wa ta'ala. Cikin kowane abu akwai ishara da yake gwada maka Allah ɗaya ne. To ba yanda mutum zai zamanto cikin mazharin ni'ima, jin daɗi, ya tuna Allah, ko cikin mazharin ni'ima, wato cikin musiba, ya zamana ya tuna Allah, sai in ya zamana zuciyarsa tana gyare. Daga nan ne ruhi yakan zamanto shaffafi, yana iya ganin abin da ba kowa yake gani ba. Gyaran zuciya yakan zamo mutum idonsa zai iya ganin abin da ba kowane ido zai iya gani ba. Zai iya zuwa yiwuwa kunnensa ya ji abin da ba kowane kunne yake ji ba, bakinsa ya furta abin da ba kowane baki yake furtawa ba, saboda zuciyar tana da link, tana da channel da zatin Allah Tabaraka wa ta'ala, tana bautawa Allah yadda ya kamata. Sayyidina Umar bin Al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, khalifan musulunci na biyu, daga cikin abin da yake faɗa yana cewa sami'tu sautar ra'di, ko sami'a, abin da yake hakaitowa, sami'a sautar ra'di. Wata rana Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu yana zaune, sai ya ji gunji na tsawa, tsawa kamar ana damuna ka ji tsawa yayi ƙara. Fa baka, Sayyidina Umar sai ya fashe da kuka, buka'an shadidan, kuka mai tsanani. Faqala lahu ahadu rufaqaihi, ɗaya daga cikin waɗanda suke tare da Sayyidina Umar sai ya ce masa, ma yubkika ya Umar, me yasa ka kuka ya Umar? Faqala Sayyidina Umar sai ya ce, haza sautu rahmatihi, wannan tsawon da kuka ji ƙaransa fa sauti ne na rahamar Allah. Saboda me? Sauti ne wanda idan ka ga lokacin da damuna ya zo ka ji gunji na ƙara da sautin ƙara tsawa, me zaka ce? Zaka ce ruwa ya samu. Sautin rahma, sauti ne na rahamar Allah. Sai da Umar ya ce, fa kaifa bi sauti azabi, to yaya kuma in muryar azaban Allah Tabaraka wa ta'ala aka ji? To kaga yadda zuciyar sahabbai ya zama ne yana channeling, saboda zuciyar ta gyaru, ta samu kyakkyawar tarbiyya daga makarantar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai ya zama dukkan abin da suka ji ko suka gani, wannan abin yana tuna musu Allah. To bayan haka yan uwa, wato da yawa daga cikin malaman zuciya abin da suke faɗa suna cewa manyan shaghil bi islahi nafsihi ya taqaddam, duk wanda ya shagalta da gyaran zuciyansa, wannan ya taƙaddam, zaka ga kullun yana ci gaba. Wa manyan shaghil bi tatabbu'i akhta'il akharin, wanda kuma ya shagaltar da kansa ta hanyar bibiyan kusakuran wasu mutane, yastahliku waqtahu fi ma la yanfa'uhu, zai ƙarar da lokacinsa cikin abin da kwata-kwata wannan abin ba zai amfane shi ba. Suna cewa fal bidayatul haqiqiyya, shi mafari nagari, li ayyi tadawwur, wa kowane irin ci gaba, hiyal qudratu ala ru'yatin nafsi bi sidqin, shine mutum ya samu dama da ikon ganin kansa da gaskiya. Ka fara yi wa kanka hisabi, kai kanka waye, ka gyara zuciyarka tukunna. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya kawo a nan gurin, yake cewa falyashtaghil bi qama'i nafsihi, mutum ya shagalta ta hanyar ƙama'in zuciyarsa, take ta ga dukkan abin da take so, an mutaba'ati hawaha, ya bar bin son zuciya, ma'a dawamil uzlati anil khalqi. Abu na biyu kenan. Wala Shehu Tijjani ya ce bayan ka take son zuciyanka, ma'a dawamil uzlati anil khalqi, mutum ya samu al uzlati anil khalqi, hanya mafi girma, saddiquni ya ibadallah, hanya mafi girma da zaka kuɓutar da kanka, ka kuɓuta daga cutan bayi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kewaye ka da shi, shine al'uzlatu anil khalqi, ka dinga baya baya da halittu. Ya zamana kullum, kar ya zamana kai ne in an zauna a bakin titi ba abin da ake yi sai hiran wane, sai hiran wance, sai hiran abin hawan wane. Ya zamana kullum Baka da wani abu sai wannan. An tafi majalisa tun da zafi, ba za a dawo ba sai da rana. Baka da wani abu, baka da abin da zaka amfani kanka da shi. Ina ka bar Alƙur'ani? Ina ka bar sauran auradanka, wuridanka, calbinka, me ka ja? Ka zamanto kana nisanta kanka da yawan zamantakewa da mutane. Yana ɗaya daga cikin abin da yake cutar da mutane wanda ba su sani ba. Mutum yakan furta yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum zai iya wayan gari yana mumini, amma zuwa yamma ya zama kafiri saboda wata kalma da ya furta, wanda idan da kai kaɗai kake, ka samu uzula, ka ware kanka, ka zauna a gidanka, in ba wani buƙata muhimmi ne ya fitar da kai ba, ko ka tafi gurin sana'anka ko ka tafi gurin aikinka, to wannan kuwa kaga daidai ne. Amma ya zamana haka kawai mutum ya je ya zauna a majalisa, a yi maganan wannan, a ci naman wannan, a yi wannan, wannan abin yana daga cikin abin da yake lalata zuciya. Mutum zai tashi ranar kiyama ya ga wato aikinsa gaba ɗaya ya zamanto haba'an mansura. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. To yana da kyau a samu al'uzlatu anil khalqi, nesan ta kai daga halitta, ya zamana kafi kaɗaita da kanka, kana tunanin menene kai na alkhairi ka ninka, menene kai na sharri ka rage, ka tubar wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Al-Imam Shafi'i radiyallahu ta'ala anhu yana cewa faharub bi nafsik, ka gudu da kanka, wasta'anis bi wahdatiha, ka nemi ɗeba kewa da kaɗaitaka kai kaɗai, tabqa sa'idan, ya ce in kai haka zaka wanzu cikin farin ciki, iza ma kunta munfarida, idan ka zamanto kai kaɗai ne. Sai sa zaka ga daga cikin malaman gyaran zuciya abin da suke faɗa, suke cewa al'uzlatu tu'arrifuka bi asrari nafsik, kaɗaitaka kai kaɗai, ka ware kanka ka zauna kai kaɗai, tu'arrifuka bi asrari nafsik, a lokacin ne wannan ka wato warewa kai kaɗai ɗin yake sanar da kai haƙiƙan waye kai. Idan zatinka ya ɓata a cikin rububi, ka rasa waye kai, ka tashi ka zauna kai tunani, kai ta tunani, kai ta tunani, kana addu'o'i, in Allah yadda zaka ga ko wani abu ne ya caske maka ka kasa neman mafita, to ka yawaita kaɗaitaka kai kaɗai. Wannan kaɗaitakan ya zamana kuma kana kaɗaitaka da ambatan Allah Tabaraka wa ta'ala. Suna cewa al'uzlatu zawiyatun saghira, mutum ya ware kansa shi kaɗai, ya rabu da mutane, wani zawiya ce wacce take ‘yar ƙarama, ya ƙifu fi mar'u amama aqlihi. In kana so ka tsaya a gaban hankalinka, ka ga hankalinka ku yi magana kai da shi, to kar ka dinga shagalta da mutane, ka shagalta da kanka, da kallon laifin kanka, da yi wa kanka hisabi. To insha Allahu za ka ga hankalinka a lokacin, madubin hankalinka zai gwada maka waye haƙiƙanka. Suna faɗa suna cewa alhurriyatu hiya imtilakul uzla. In kana neman hurriya, yanci daga zagin mutane, daga cin mutuncin mutane, daga cin naman mutane, daga gulman mutane, daga damuwa, daga damuwan abin da damuwoyin da ba su dame ka ba, suka ce wannan hurriya in kana neman ta, hiya imtilakul uzla, ka ware kaɗaita kai kaɗai, ka dinga zama kai kaɗai, kar ya zamana kullum shagaltakanka da mutane, majalisa da sauransu. Yau ka kwatanta ka gani, ko cikin jama'a ka je, kuna zaune tare da jama'a, ya zamana kayi uzlatul kalami, magananka ya zamanto ɗan kaɗan a cikin mutane, sai kaga an fi kimanta ka, an fi darajanta ka, saboda a lokacin da zaka buɗe baki kai magana, zaka ga mutane suna sha'awan su ji me zaka ce, saboda kana uzla na magana. Manzo Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam, hadisin al-Imam Muslim, annabi ya ce inna Allah yuhibbul abda taqiyya. Annabi ya ce Allah yana son bawa mai yawan tsoronsa, al-ghaniyya, bawan da yake mawadaci, al-khafiyya, mai yawan ɓoye kansa, mai yawan ɓoye kansa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisin Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu yake cewa wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, ayyun nasi afdalu, cikin halittu, cikin mutane, wai wani mutum ne yafi daraja? Wannan mutum yake tambayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala sallallahu alaihi wasallam, annabi sai ya ce masa daga cikin mutane mutumin da yafi kowanne daraja mu'minun mujahidun bi nafsihi. Na ɗaya, muminin da ya yi jihadi ya ba da ransa saboda ɗaukaka kalmar Allah, wa malihi, ya ba da dukiyansa fi sabilillahi saboda ɗaukaka kalmar Allah. Thumma qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Thumma rajulun mu'tazilun fi shi'abin min ash-shi'abi ya'budu rabbahu. Sai mutumin da ya ware kansa, ya samu wani loko ko wani guri ya keɓance, a wannan gurin yana bauta wa ubangijinsa tabaraka wa ta'ala. Sai sa za ku ga daga cikin hikima da Ubangiji tabaraka wa ta'ala waɗanda suka ware kansu yake faɗa, ku tafi cikin Suratul Kahfi, za ku ga Ubangiji yana magana akan mutanen Ashabul Kahfi, yana cewa wa idh itazaltumuhum wa ma ya'buduna illa Allah. Lokacin da kuka ware kuka bar waɗannan mutanen da abin da suke bautawa, ko kuka ce Allah Tabaraka wa ta'ala shi kaɗai za ku bautawa, fa'u ilal kahfi yanshur lakum rabbukum min rahmatihi. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce to ku shiga cikin wannan kogon, idan kun shiga Allah Tabaraka wa ta'ala zai yaɗa muku rahamarsa akan ku tabaraka wa ta'ala, wa yuhayyi lakum min amrikum mirfaqa. Ubangiji zai samar muku daga mafita daga cikin al'amarinku, duk abin da kuke buri Allah zai muku. Ubangiji sai ya musu izinin da su ware daga cikin mutane su koma cikin wannan kogon, saboda mai lokacin da mutum yake tare da mutane idan ba mutanen alkhairi ba ne, wannan tarayyan yakan zamanto masa tarayya na sharri. Sai sa ake son musahabatul akhyari wa tarku mu'asharatil ashrari. Ana son musahabatul akhyari, abokantaka da mutane nagari, wa tarku mu'asharatil ashrari, da barin cuɗanya da abokantaka da mutanen banza. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin sifansa lokacin da aka fara yi masa wahayi, ya tahannasu sallallahu alaihi wasallam fil layali zawatil adad, wanda mun sani a hadisi daga ciki annabi yakan kaɗaita a kogon Hira ya je ta ibada, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana son keɓe kansa. Abu na uku ‘yan uwa da Maulan Mabul Abbas Shu Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya kawo, wanda idan mutum yana son gyaran zuciya, Shehu Tijjani ya ce as-samt, yawan shiru, as-samt, shiru. Wannan harcen ‘yan uwa da kuke ganin sa yana da hatsari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani sahabin sa ya tambaye shi ya ce ya Rasulullahi kamun nasiha. Manzo Allah ya ce kuffa alaika haza, kuffa alaika haza, kuffa alaika haza, ka kama bakinka, ka kama harcenka, ka kama harcenka. Sahabin ne ya ce yanzu ya Rasulullahi ana kama mu da abin da harcen mu yake faɗa. Manzo Allah ya ce wa hal yakubbu an-nasa ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim. Akwai abin da yake jefa mutane cikin wato wuta a buga su akan fusakunsu in ba harcen su ba, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai yasa za ku ga arifai bayin Allah sufaye suna kiran yawan shiru da saumul arifina, azumin arifai masana Allah. In ka ji lahajar sufaye sun ce maka saumul arifina, suna nufin rashin magana, yawan kama baki. Sai sa a cikin Alƙur'ani da Allah yake magana akan Sayyidatuna Maryam, abin da tace inni nazartu lirrahmani sawma. Sayyidatuna Maryam tace na yi nuzuri bakance wa Allah zan yi azumi, amma azumin shine ma'anansa falan ukallima al-yawma insiya, daga yau ba zan yi magana wa kowa ba a wannan ranan. Sannan a haƙƙin Annabi Zakariya alaihi wa ala nabiyina afdalus salatu wassalam, zaka ga yana cewa da ya ce Allah ya bashi aya, me Allah ya ce mai? Ya ce ayatuka Allah tukalliman nasa salasata ayyamin illa ramza. Ayarka shine kar ka yi magana da mutane tsawon kwana 3 sai dai ishara, in ka tambaye shi sai maka haka. Daga nan sufaye suka samo yawan shiru da abin da suke kiran shi da saumul arifina, azumi na arifai. Al-Imam Shafi'i radiyallahu ta'ala anhu yana cewa qalu sakatta wa qad khusimta qultu lahum. Al-Imam Shafi'i ya ce mutane suna ce min sakatta, ya kafiye yawan yin shiru, wa qad khusimta, gashi ana ta so a ga an yi jayayya da kai. Qultu lahum, al-Imam Shafi'i ya ce sai na cewa waɗanda suke gaya min haka, innal jawaba libabi sharri miftahu, ai amsa mabuɗi ne wa ƙofan sharri, in ma tsaya in kula mutum. Sai ya ce wasamtu an jahilin au ahmaqin sharafun, shiru in kama bakina an jahilin ga wanda yake jahili, au ahmaqin ko wanda yake wawa, sharafun, wannan sharafin. Kar mutum ka san jahili ne, ka san bai da wayo, sai ya zamana kuma kana jayayya da shi, la, baka san sharafi ba. Wasamtu an jahilin au ahmaqin sharafun, shiru da kama baki wa mutum jahili ko wawa wannan sharafi ne. Wa fihi aidan li saunil irdi islahu, Haka kuma dan kiyaye mutunci zai zamanto wannan shine islahun, gyara, ka kama baki ga barin jayayya da jahilai. Yana cewa ma naza'tu aliman illa ghalabtuhu wa ma naza'tu jahilan illa ghalabani. Al-Imam Shafi ya ce ban taɓa yin muƙabala ko tattaunawa da malami ba face sai na rinjaye shi saboda ƙarfin ilimi da ƙarfin hujja. Amma wa ma naza'tu jahilan illa ghalabani, in kuma zan yi munazara da jahili, ya ce sai kaga ya rinjaye ni saboda shi abin da ya tara a jakansa jahilci ne, ni kuma ilimi ne, bani da wannan. To ɗan uwa, shiru yana da amfani. A koyi shiru, a koyi shiru in ba larura ta kama ba, in alkhairi ne a yawaita faɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cikin hadisi yana cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda duk yayi imani da Allah da ranan ƙarshe, falyaqul khairan, in zai yi magana ya faɗi alkhairi, aw liyasmut, ko ya kama bakinsa ya shiru. A wani hadisi manzo Allah yana gaya wa Abu Zarri, hadisin Sayyidina Anas, manzo Allah ya ce ya Aba Dharr, ya Aba Zar, ala adulluka ala khislataini huma akhaffu ala zahari wa asqalu fil mizan. Yace ba zan nuna maka wasu tadodi, wasu ɗabi'u guda biyu ba wanda ranan kiyama zaka samu ba su daga cikin abubuwan da za su sa wato kayanka yayi nauyi a bayanka, sannan ma'auninka ranan kiyama shi ma zai zamanto ba zai yi nauyi da yawan laifuffuka ba, min ghairihima, wanda in waninsu ne ba waɗannan ɗabi'u guda biyu ba, shi kuma zai sa ka zo da tarin kaya na zunubai ranar kiyama. Qultu, sai ya ce bala ya Rasulallah, annabi ina so ka nuna min wannan abin. Qala, manzo Allah ya ce dulus samt, samti, dulus samti, tsawon shiru, ka yawaita shiru, kada ya zamana kana yawan magana ko da yaushe, baka san mutane ba duk yanda ake, kawai zaka sa baki a kama magana a yi ta kaza. A dulus samti wa husnul khuluqi, da kyawawan ɗabi'u. Manzo Allah ya ce inna ma bu'istu li utammima makarimal akhlaq, inna ma bu'istu li utammima makarimal akhlaq, an turo ni ne don in cika kyawawan ɗabi'u. Fa wallazi nafsi biyadihi, manzo Allah ya ce na rantse da ubangijin da raina yake damƙon ikonsa, ma amilal khala'iqu bi mislihima, halittu ba su taɓa yin aiki da waɗansu ɗabi'u mafiya alkhairi ba irin yawan yin shiru, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma kyawawan ɗabi'u. Hadisin Sayyidina Imran bin Hussein radiyallahu anhu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa maqamur rajuli lis-samti afdalu min ibadati 60 sana. Maqamin mutum idan ya lazumci yin shiru ya fi ibada na shekara 60, kamar yadda al-Imam al-Baihaqi ya rawaito radiyallahu anhu. To wannan yana ɗaya daga cikin halaye wanda a cikin halaye 10 Maulana Shehu Tijjani ya kawo uku, yanzu mun yi bayanin guda uku. Insha Allah Tabaraka wa ta'ala, in Allah ya ba mu dama zuwa wani sati cikin wannan karatu namu na Darbus Salihin, za mu ƙara yin bayani akan guda biyu ko guda uku har ya zama na mun ƙarasa wannan tadodi ƙwaya 10 da Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu Abul Abbas ya kawo su cikin Jawahirul Ma'ani, wanda muna burin Allah Tabaraka wa ta'ala ya amfanar da mu, ya ba mu madadinsa, ya sa kuma musulmai su amfana, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga ƙarshe abin da Maulana Shehu Tijjani yayi, wannan halaye da muka faɗa, Shehu Tijjani ya ce wanda yake son gyaran zuciyarsa, abu na ɗaya shine falyashtagil bi qam'i nafsihi an mutaba'ati hawaha, ya shagalta da wajen take zuciyarsa kan bin san abin da ta raya masa, ma dawamil uzlati anil khalqi. Abu na biyu, mutum ya nisanci yawan mujalasan mutane. A nan dukkan lalacewa mutum zaka iya ganin ɗanka ya tashi, ka san ka haifi ɗa na gari, ka ba shi tarbiyya na gari, amma yau da gobe sai ka ga ya koma, Allah ya tsare, cikin 'yan shaye-shaye, cikin 'yan kaza, cikin 'yan kaza. Me ya jawo wannan? Mukhaladatul ashrari, zama da yawan mutanen banza. To kaga an samu al'uzlatu anil khalqi, ba za a faɗa wannan ba. Sannan wasamti, da yawan yin shiru, a rage yawan yin surutu in ba da wani uzuri mai dalili ba. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda muka yi daidai Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓa mana, wanda muka yi kuskure muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya yafe mana, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kai mu wani sati. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammad al-Fatih al-Khatim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdari al-azim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.